Na'am. Alaikum wa alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, yan uwa masu albarka, a yau ranar Talata, ranar 24 ga watan Shawwal, hijira shekara 1446, yana daidai da ranar 22 ga watan April shekara ta 2025. Allah ya yi dawowanmu domin ci gaba da karatun wannan littafi na kitabu at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Mundhiri, wanda ya rayuwa a cikin ƙarni na 7 bayan hijira, kuma ya wallafa wannan littafi domin kwaɗaitarwa akan ayyukan ƙwarai da kuma gargaɗi da tsoratarwa akan ayyukan da basu dace ba. Mun dawo karatuttukan duk da ake yi a wannan masallaci kamar yadda aka sani, a ƙarƙashin jagorancin masu karantar da mu a wannan masallaci, Chief Imam na wannan masallaci Dr. Muhammad Suleiman, Allah ya ƙara mai lafiya, babban malaminmu na wannan masallaci Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, da sauran waɗanda suke taya su waɗannan ayyuka na alkhairi irin su Malam Abdullahi da su Malam Umar Usama da sauran manya-manyan malamanmu duk da suke karantar da mu a wannan masallaci mai tarihi. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Kusan duk karatuttukan da ake a wannan masallaci an dawo kenan gaba ɗaya, karatun Muwatta, Muktasar, Hasken Musulunci, duka dai karatuttuka an dawo kuma gadan-gadan. Muna fata Allah ya karɓa mana. Mun yi darussa kaman guda 5 a cikin wannan littafi. A yau za mu tashi a hadisi na 27 a cikin wannan littafi na at-targhib wa tarhib. Muna cikin babin da yake magana akan tsoratarwa game da riya, yin abu domin a yaba, mutum ya dinga yin abu domin wani ya yaba mai ba don Allah ba. Sannan kuma a cikin wannan babi dai za mu karanta abinda annabi ya karantar da mu idan mutum ya ji riya tana zuwa ne, kayi abu kai kanka abin ya burge ka, to wani zikiri za ka yi domin Allah ya kankare maka wannan jiji da kai da kake yi. Don abu ne wanda mutum ba zai iya raba kanshi da shi ba. Za ka yi wani abu kai kanka abin zai bai kai kanka ka san lalle fa ka yi fa. To irin wannan in ka ji shine duk za a karantar da mu a wannan darasi namu insha Allah na yau, in mun samu mun kai daidai zuwa waɗannan hadisai. Hadisin mu na yau hadisi ne na Abdullahi bin Amr bin al-As, kuma kamar yadda aka sani na yi tambihi tun baya, wannan littafi na at-targhib wa tarhib kamar yadda malamai suka saba sukan dan yi tasahuli wurin hadisai masu rauni wurin babu targhib wa tarhib, amma dai zaka tarar da cewa hadisan da aka kawo waɗanda suke da'ifai ne a babu targhib wa tarhib, zaka tarar da cewa waɗannan dai hadisai ayoyi na Qur'ani sun karfafe su. Hakan nan waɗansu hadisai ingantattu da malamai suka ruwaito da madogara ingantacciya sun karfafi waɗannan hadisai. To sai yanzu wani lokaci malamai sun kawo har da hadisai da'ifai a ciki, tunda dai an san asalin wannan abu haka yake a shari'a, kuma a ayoyi da hadisai sun karfafe su. Hadisin mu na farko, an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala qultu ya Rasulullah. Wannan sahabi yace, nace ya ma'aikin Allah, akhbirni anil jihadi wal ghazwi,
ka bani labari game da jihadi fi sabilillahi, ka ban labari wannan falala yake da shi. Yace ya Abdullahi bin Amr, ya kai Abdullahi dan Amr, in qatalta sabiran muhtasiban ba'athaka Allahu sabiran muhtasiban. Idan aka ɗauke ka aikin soja, aka ɗauke ka aikin dan sanda, Aka ɗauke ka aikin migration, aka ɗauke ka aikin custom, wannan aiki ne na jihadi fi sabilillah. Sojojinmu da 'yan sandanmu da custom ɗinmu da immigration ɗinmu, kas sake su tsammani suna aikin banza ne. Aikin da suke yi, wallahi ko ba a biya su ba, in dai sun yi shi don Allah, Allah zai biya su. Kuma babu wanda zai kai su lada fa, sai dai mutumin da 24 hours sallah yake yi, kullum kuma azumi yake, shi baya sha. To ladan da za a bashi shine ladan da za a ba sojojinmu wanda suke tsare mana bodanmu da inda duk ake rikici a sassan ƙasar nan. Wa'annan sojoji da 'yan sanda da masu kayan kaki ɗin nan gaba ɗaya, ayyukan da suke yi ayyuka ne masu darajan gaske a musulunci. Ko da yaushe muna yin addu'a Allah ya tsare mana su. Kuma na sha faɗa cewa wato dole ne, dole ne a ƙasa ya kasance makami yana hannun ɓangare ɗaya ne. Ba a taɓa samun ƙasar da ɓangarori biyu kowa na da makami kuma za a zauna lafiya. Hikima kenan ciki. Dole ya kasance gwamnati ita kaɗai take da makami da za ta yi barazana da shi kada maƙiya su shigo mana ƙasa, waɗanda suke cikin ƙasa kuma kada su yi tsiya. To sai a zauna lafiya. Amma da zarar yadda yanzu kalli abin da ke faruwa a ƙasar Sudan, abin takaici. Wani bawan Allah ya zo yana faɗa min cikin satin nan sun tura yara karatu, sun je sun yi shekaru suna karanta medicine. An zo shekaran ƙarshe sun gama komai, ana shirye-shiryen yaye su, aka fara wannan yaƙin. To inda ma za a je a karɓo waɗansu takardu ko wata transfer duk babu. Gaba ɗaya fayil ɗin duk an ƙona makarantun. Saboda yanzu ɓangarori biyu ne, dukkan janar-janar ne na soja, kowa kuma na da makami. Isa ba ƙaramin kuskure ba ne ya zamana har an samu ɓangarori biyu suna da makami a ƙasa, to musiba ta zo. Dole ya kasance ɓangare ɗaya ke da ƙarfi a ƙasan, kowa ya bi, sai a zauna lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Shine Annabi yake cewa ai wannan aiki na jihadi fi sabilillahi, aikin kaki, aikin masu armed forces, duk wanda ya tafi yana haƙuri, yana neman lada, to Allah zai tashe shi ranar tashin alkiyama cikin masu haƙuri, masu neman lada. Wa sayajzillahu sabirin. Wa in qatalta mura'iyan, in ko kaje domin riya, wani soja ya taɓa yi maka duka kace to ni ma barin je depot, ni ma ai recruiting ɗina dan ni ma in jibgi wasu, kai dan a gani mukasiran, wai dan ka ƙara wa danginku yawa. Ba'asaka Allahu mura'iyan mukasiran, kana yi dan riya dan ka ƙara yawa. Ya Abdullahi bin Amr, ya kai Abdullahi dan Amru, ala ayi halin qatalta aw qutilta ba'athaka Allahu ala tilkal hal, duk halin da kai yaki ko aka kashe ka akan wannan hali Allah zai ta da kai. Rawahu Abu Dawud. Qala al-Hafiz wa sata'ti ahadithu min hadha an-naw'i fi babin mufradin fil jihad insha Allah ta'ala. Wa an Ubay bin Ka'b radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bashir hadhihi al-ummata bis-sana, kai bishara ga wannan al'umma tamu da haske, war rif'a da ɗaukaka, waddini da addini, wattamkini fil ardi da samun kafuwa a bayan ƙasa. Wannan bishara ce da Allah ya yi wa wannan al'umma tamu. In dai muka yi haƙuri muka yi riƙo da sunna, to duk waɗannan abubuwa Allah zai ba mu. Faman amila minhum amalan akhirati lid-dunya, duk wanda ya sake ya ɗauki aikin da ake dan neman lahira, amma shi ya yi shi dan neman duniya, lam yakul lahu fil akhirati min nasibin, to a ranar والبيهقي وقال الحاكم صحيح الإسناد. وفي رواية البيهقي قال رسول الله بشر هذه الأمة بالتيسير والسناء. Annabi ya ce ku yi albishir ga wannan al'umma tawa da sauƙi. Al'umma ce ta fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mu al'umma ce da Allah ya sauƙaƙe mana abubuwa. To kai mana albishir da haka. War rif'ata bid-dini, Allah zai ɗaukaka mu in dai muka riƙe addini. Wat tamkini fil biladi, Allah zai tabbatar da mu a ƙasa. Wan nasr, ya taimake mu. Faman amila minhum bi amalil akhirati lid dunya. Annabi ya ce duk wanda ya saki Ayyukan da ake na lahira, sadaka, kyauta, azumi da sauran ibadu da ake yin su dan neman lahira, amma mutumin ya sake ya je ya yi su dan neman duniya, falaysa lahu fil akhirati min nasibin. To idan an je lahiran bai da rabo a wurin Allah. In dai kai aikin lahira dan duniya, to baka da rabo a wurin Allah. Allah ya kiyaye. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala rajulun ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, inni aqiful mawqifa uridu wajha Allah. Yace ya ma'aikin Allah, nakan tsaya a wani matsaya wanda zan yi wani aiki dan neman lada, a zo a cewa zai sadaka in miƙe in ce ni zan yi, wa zai share masallaci in ce ni, kuma dai wa uridu an yura mawtini, bayan ina so in samu lada kuma ina so mutane su ga matsayina. Falam yurda alaihi rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru ya ƙyale shi hatta nazalat, har Allah ya saukar da qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kace musu innama ana basharun mislukum, kadai ni fa mutum ne irin ku, jikina ina da jini, ina da ruwa, ina da tsoka, ina da kashi, ina da jijiya, mutum ne irin ku, ina da mahaifi, ina da mahaifiya, ina da mata, ina da ƴaƴa. Ɗabi'u na ɗan adamtaka duka ina da su. Bambanci na da ku shine yuha ilayya, ku ba a muku wahayi. To wannan shine bambanci. Ka ko ga duk inda za ka yi gini sai ka yi wa ginin nan harsashi, kai mai tubali ko? To kaga wannan kalman yuha ilayya ya nuna cewa lalle Allah subhanahu wata'ala ya tattali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin ya zamo mahallin da wahayi zai iya sauka. Don haka annabi ya fi kowa. Amma ku sani fa ni mutum ne, kuma mutum bai taɓa zama Allah, kuma mutum ba a taɓa roƙon shi abin da yake ba wanda zai iya yi sai Allah. Ku sani ni mutum ne, amma akwai bambanci tsakanina da ku. Eh da akwai, ni ana mun wahayi, ku ba a muku. Annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautawan ku ɗaya ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan gamuwa da Allah lafiya, wal ya'mal amalan salihan, yi aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, wannan aikin kar ya hada da wani. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shartayhima wal Bayhaqi min tariqihi, thumma qala rawahu Abdan an Ibn Mubarak fa arsalahu wa lam yadhkur fihi Ibn Abbas. Wa an Abi Hind ad-Dari radiyallahu anhu, daga Abu Hind ad-Dari sahabi ne, Allah ya ƙara mai yarda, annahu sami'a annabi, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, yana cewa man qama maqama riya'in wa sum'atin, duk wanda ya tsaya a wani matsayi domin a gan shi ba don Allah ba, domin ya iya ba don Allah ba, ra Allahu bihi yawmal qiyamati wa samma'a, a ranan alkiyama shi ma sai Allah ya shelanta shi, sai Allah ya yayata shi, jama'a kowa ya gan shi, sai Allah ya sa kowa ya ji shi, a ce to kun ji gashi nan shine wanda yake, gashi nan shine wanda yake wa'azi dan a ce ya iya, gashi nan shine wanda yake qira'a dan a ce ya iya. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyidin wal Baihaqi wat Tabarani wa lafzuhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul man ra'a billahi li ghairi llahi faqad bari'a Allahu minhu. Wanda yayi aiki don Allah ya nuna wa mutane, to Allah fa ya ce ba shi ba wannan mutumi. Duk dai waɗannan hadisai suna nuna mana idan za ka yi, ka yi don Allah. Wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul man samma'a an-nasa bi'amalihi samma'a Allahu bihi sami'a khalqihi wa sagharahu wa haqqarahu. Man samma'a an-nasa bi'amalihi, duk wanda yayi aiki dan mutane su ji, yana wa'azi domin a ce kai ai ya iya wa'azi, domin ya tara jama'a, in yana wa'azi ya ga ya tara jama'a, yaya yau na ga ba a cika ba, shi burin shi a cika, ya manta la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am.
Allah ya shirye mutum ɗaya ta sanadiyanka ya fiye maka alkhairi da jaja. Da akwai mutum guda ɗaya wanda wallahi ma'aunin shi a wurin Allah, nauyin shi a wurin Allah ba wanda ya sani. Zaka iya samun mutum guda ɗaya wanda a mizanin Allah la'alla fa duk masallacin nan duk ya fi mu. Zaka iya samu. To sai Allah ya ƙaddara wannan bawan Allah ya zamana ya je aiki da wa'azin, ko kuma Allah ya ƙaddara a sanadiyanka ya musulunta ko a sanadiyanka ya shiryu. To sai ya ga cewa ai kai mutum ɗaya kai wa wa'azi, kana ganin baka da jama'a. Allah ya a wurin Allah jama'a ne. Yanzu ya zaka kwatanta mutumin da Uwaisul Qarni ya musulunta, wanda Uwaisul Qarni da Annabi ya bishara da zuwan shi, yace zai zo, duk ma wanda ya ganshi, ku sahabbai in kun ganshi ku nemi ya nema muku gafaran Allah. Sahabbai fa, shi kuma ba sahabi bane, tabi'i ne. Annabi ma ya yanke musu da ake yi, ka san ana musu, man huwa khairut tabi'ina, man huwa khairus sahaba Abubakar, babu ja. To man huwa khairut tabi'ina, kowa ya ja nashi. Yan Madina su ce khairut tabi'ina waye? Sa'id ibn al-Musayyab ko? Hakan nan yan kowane gari su ce khairut tabi'ina shine tabi'in babban malamin garin su. Yan Makka khairut Ibn Abi Rabah shine khairut tabi'ina. Kowanne ya dinga faɗan na garin su. Amma annabi ya yanke musu, yace ya atikum khairut tabi'ina Uwais ibn Amir al-Qarni. Annabi ya faɗa, rawahu Muslim. Yace khairut tabi'ina zai zo, annabi ya gawa magana, shine Uwaisu. Kuma kaga ba hannun annabi fa ya musulunta ba. Yanzu hannun wanda ya musulunta ka ko san mutumin nan fa ya tara lada akan mutum ɗaya. La'alla ladan da 'yan mutum 100 suka musulunta a hannunka ba kai ladan da wannan mutum ɗaya ɗin ya kawo me ba. To mutane su kiyaye, kada ka zo kana wa'azi kana so sai an cika ko kuma sai an nuna iyawa. Wa'insu 'yan kwamitin masallaci sun ce min sun gayyaci wani malami masallacin su karatu, ya ce eh to shi yana da sharuɗa. Shi sharuɗan shi a samo kyamara mai kyau wacce za ta dinga ɗauko shi ta fito da shi da filta da komai. Sannan kuma a samu wani a waɗansu da akwai yanzu har bana ma ashe ake siyarwa, ni ban sani ba sai daga baya. Wai yanzu da yadda nake karatun nan da akwai bana da ake siyarwa babba na littattafai kamar labirari, wai sai a zo a ajiye min a baya. Wai a samo wannan, a samo kaza, a kuma a sanar da jama'a fa yana zuwa. Kai annabi ne? Ba za a sanar ba. Wallahi malam, masu wa'azi suna cikin garari da akwai bukatan a gyara. Kar ya zama ka je kai ta wa'azi kuma ya zama babu ladan. Kawai malam kai wa'azi kawai, in Allah ya shiryar da wanda ya shiryar shi kenan, kai dai ka sauke nauyinka. Lafiya lau. Malamai a kiyaye sosai, masu karantarwa a yi dan Allah. Man samma'an nasa bi amalihi, duk wanda yayi aiki dan mutane su ji, samma Allahu bihi, sai Allah ya ji yadda sami a khalqihi, duk halittun Allah da suke iya ji, to sai Allah ya ji yadda su ranar tashin kiyama. Sai an shelanta an ce wannan shine wannan mutumin da yake rera kira'a don aji ba dan ni ba. Sai Allah ya mai terere a ranar tashin kiyama. Shi yasa hadisin yace sami a khalqihi, domin sami a khalqihi mutane sami a khalqihi ne, mutane na ji, aljanu na ji, dabbobi na ji, tsuntsaye na ji, mala'iku na ji. Shine sai annabi ya ce samma Allahu bihi sami a khalqihi. Sai an yi wa mutum terere a cikin mutane da aljanu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye, kowa sai ya ji cewa wannan mutumin ba dan Allah yake ba, yana yi ne dan a yabe shi. Wa sagharahu, sannan Allah ya kaskanta shi, wa haqqarahu, ya wulakanta shi. Rawahu Tabarani fil Kabir bi asani da ahaduha sahihun wal Baihaqi. Wa an Jundub bin Abdullah al-Bajali kenan radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam man samma Man yura'i yura'i Allahu bihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Samma bi tashdid al-mim wa ma'anahu man azhara amalahu lin-nas riya'an, wanda ya bayyana aikin shi dan mutane su gani, azhara Allahu niyyatahu al-fasida fi amalihi yawm al-qiyama. A ranar alkiyama sai Allah ya tona mai asiri, an gane ba dan Allah yake yi ba. Wa faddahu ala ru'usil ashhad, kuma sai Allah ya tozarta shi kowa na gani. Subhanallah. Yasa kaga waɗannan hadisan malamai ne fa, domin yawanci malamai wannan abin ya fi shafa, amma yana shafan kowa ma. Abin da ya kamata a kula, kan na manta ban yi wannan tambihin ba. Shi shedan ɗayan biyu yake so, ko dai ya hana ka bin Allah, ko kuma idan yaga kana bin Allah yayi ƙoƙarin yadda zai yi wa wannan da'ar da kake yi mata illa, ya mata tasgwaran da zai lalata ta gaba ɗaya, ko kuma da zai rage maka lada. Amma dai abu na farko da shedan zai fara ƙoƙari shine kar ma ka ba Allah, in ma so samu ne kai ta bautan gunki. To idan ya buga wannan ya ga kaki sai kai musulunci, to shi fa baya giving up. A'a, sai kuma ya zo aikin da kake yi din sai ya ƙoƙari ya dinga ma cakulkuli cikin aikin. To yadda ake, yan uwa, ku riƙe wannan, duk abin da ka zo yi za ka yi, sai ka ji gaskiya kana so ne a yabe ka, to sai ka ce astaghfirullah, sai ka ci gaba, ka tabbatar ka yi. Domin shi shedan so yake ka bari. Dan haka da akwai sanda zai zo maka a matsayin Ustaz, idan ka zo kana riya sai ya ce subhanallahi, ai riya babu kyau, ka daina wannan aikin, sai ka daina, dama baya so ka yi, kaga ya ci riba. Dan haka kai kanka kana yi ne dan a yabe ka, sai ka ji wata zuciya tana ce ma kai ka daina fa, dan wannan aikin ma ba ka da lada, to sai ka ce astaghfirullah, yanzu kuma zan yi dan Allah, sai ka ci gaba ka mai da shi dan Allah, kai converting din shi zuwa ga fi sabilillahi. Amma kar ka yadda ka bar kana ka zo kana sallah ka ji ana cewa kai wane ya iya sallah, ka ce kai bari in maza in kwakwafa dan kasu yabe ni. Malam, ka ce astaghfirullah, ka ƙara miƙe ruku'u. Malam, in kana karanta sura ɗaya ka karanta bibbiyu, ka yi don Allah, kai zaka kashe shedan. Yasa aka ce shedanun waɗanda suka san Allah, inda za a nuna muku shedanun su ko duk sun rame sun ƙeƙashe, saboda kullum wanda ya fahimci Allah yana wahal da shedan. Sai shedan ya so ya sa shi ya kauce hanya, sai ya kada shedan ya dawo. Sun dinga yi shedanin shi kullum a wulakance yake. Amma wanda shedan zai ce ka bari kuma ka bari ne zaka bari, ka gyara ni. In da ka yi niyyar zaka yi dan wani ya yaba, to yayin sai ka yi wani. Malik al-Ashja'i qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bihi rawahu Hasan. Wa an Mu'adh bin Jabal وسلم قال الدنيا مقام سمعة ورياء إلا سمع الله به على رؤوس الخلائق. وعن ابن عباس عنهما قال مر Duk wanda ya ɗauki wani aiki da yake yi na Allah ya nuna wa mutane, wakalahu Allahu ilaihi yawmal qiyama. Rawahu al-Baihaqi mawqufan. الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من تزين aikin lahira wa huwa la yuriduha, alhali yana shiga irin ta mutanen ƙwarai, ya zo masallaci ya yi kyauta, ya yi sadaka, ya menene, wala yatlubuha, kuma ba neman lahiran yake ba, lu'ina fis samawati wal ardi, za a tsine ne a sammai da kasai. Rawahu Tabarani fil Awsat. Wannan lafazi bai inganta ba. A duk hadisan da suka zo na babin riya, ana kiran riya ne da ashirku al-asgar, karamar shirka, kuma riya babban laifi ne.
Amma kalmar lu'ina, duk wanda yayi wani aiki dan ya burge jama'a Allah ya tsine mai, wannan lafazi bai inganta ba. Wayansu malamai ma suka ce wannan ruwaya ruwaya ce mawdu'iya ma, na lu'ina fis samawati wal ardi, wannan mawdu'iya ce. Na'am, bismillah malam. Na'am. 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 Na'am, wannan tambaya ce mai kyau, zamu zo kan hadisin ta ma. Shine ake cewa ashirkul khafi. Zamu zo kan hadisin ta, sannan kuma da akwai zikirin da Annabi ya faɗa a daidai wannan wurin. Duk sanda aka yabi mutum ɗin ya ji daɗi ɗin yadda ka faɗa, to me ya kamata ya ce? Da akwai hadisin za mu karanta shi, in yau mun samu mun kai wurin insha Allah za mu karanta, in ba mu kai ba kuma to ina gani babu laifi na karanta hadisin domin fa'ida, yadda idan mun sake dawowa wata rana mu ƙara karantawa, duk dai ba laifi ba ne insha Allah. Amma har zikiri Annabi ya bayar game da irin wannan, idan mutum ya ji irin wannan ƙaiƙayi a cikin zuciyar shi, to menene zai ce? Barin faɗa la'alla saboda a riƙe ko daidai wannan tambayar da yayi, hadisin ta naga gaskiya zai kai sati mai zuwa ko sati ma na sama. To bari in faɗa, in na faɗa sati mai zuwa ma na ƙara faɗa, sati na ƙarshe sai mu tambaya mu ga wa ya haddace. A buɗe hadisi na 57, a buɗo hadisi na 57, mu tsallake dan mu haddace wannan zikirin. Zikiri ne mai muhimmanci sosai, kuma kai ka yi tambaya ka samu ladan wannan tambaya. Ga dai ko 57, to fasulun aka ce ko? To ka sa mun yi tsallake. Abi Ali rajulun min Bani Kahil, wani mutum daga cikin tabi'ai ana ce mai baban Ali, yace khatabana Abu Musa al-Ash'ari, yace sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Musa al-Ash'ari ya taɓa mana huɗuba. Da ya mana wannan huɗuba, faqala yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu hadha shirk, ku kiyayi shirka, fa innahu akhfa min dabibin namli, domin shirka ya fi ɓuya fiye da tafiyan tururuwa. Akwai wanda kunnen shi zai iya ji mai tafiyan tururuwa? Tururuwa tana tafiya kwas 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 ne? To shine yace shirka ta fi ɓoyewa fiye da tafiyan tururuwa. Faqama ilayhi Abdullah bin Hazan wa Qais bin al-Mudarib faqala, sai suka ce wallahi la takhrujanna mimma qulta, suka ce wallahi wannan maganan da ka faɗa, ka ce shirka ta fi ɓuya fiye da tafiyar tururuwa, wallahi ko dai ka nema wa kanka mafita, ka faɗa mana a Ƙur'ani ka karanta ko a hadisi ka ji Annabi ya faɗa, aula ta'atiyanna aula na'atiyanna Umara ma'azunan lana aw ghaira ma'azunin. In baka faɗa mana inda ka samu wannan maganan ba a Ƙur'ani ko kuma ka ce Annabi ya faɗa ba, to za mu tafi wurin Umar mu kai ƙaranka, ko ka ba mu izini ko baka ba mu izini ba, za mu wuce mu kai case. Faqala, sai sahabin ya ce bal akhruju mimma qultu, yace ku kwantar da hankali, zan kawo wa kaina mafita, ai ba ra'ayina bane. Yace khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata yawmin, yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana huɗuba, faqala yace ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu hadha shirka, ku kiyayi shirka, fa innahu akhfa min dabibin namli, shirka ta fi ɓoyewa fiye da tafiyan tururuwa. Faqala lahu man sha Allahu an yaqula, sai akai sa'a yadda kai wannan tambayar ba mu zo kan karatun ba muka tsaya ba da ansa, sai suka ce cikin sahabbai sai Allah ya kaddari wani ya ce wa Annabi wa kaifa nattaqihi, yaya za mu yi mu kiyayi shirka, wa huwa akhfa min dabibin namli ya Rasulullahi, bayan shirka ta fi ɓuya fiye da tafiyan tururuwa. Qala, sai Annabi ya ce qulu, ku dinga cewa Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Shine zikirin.
Duk sanda ka ji irin wannan, kai kanka ka burge kanka, ko kuma ka ji kayi aiki an ce kai Allahu akbar, daban da asawa mai irin wannan aikin tun tafiyan Sardauna. Allah sa ba ƙarya suke ba. Ka san lokaci za a zo ana yaban mutum, kai kanka ka san yaban da ake ƙarya ne. To kai kuma ka ji daɗi, sai kai maza ka ce Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Sai a riƙe wannan. To za mu tambaya kenan, malam za mu ba da wannan zikirin, akarmakallah, za mu ba da wannan zikirin dan a riƙe. Dan ma ba ma so ne mu tsananta, da sai mu ce za a haddace hadisin ne, dan hadisin yana da kissa da ya kamata a haddace shi ne gaba ɗaya. Na'am? A ina malam, to ai kai malamin mu ne, ai kai baban mu ne gaba ɗaya. Yace to ga wani ƙari ko rawahu Ahmad wa Tabarani wa ruwatu ila Abi Ali muhtajjun bihim fi sahihi wa Abu Ali wa Saqo bin Hibban wa lam ara ahadan jarrahahu. Rawahu Abu Ya'la bi nahwi min hadith Hudhayfa illa annahu qala fihi yaqulu kulla yawmin thalatha marratin. Kaji wannan cikin azkar da ake so mutum ya dinga yi so uku a rana. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Sai a riƙe Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Wannan mutum sai ya riƙe wannan, wanda bai da littafi idan an tashi ya samu mai littafi da ɗan biro yayi kwafi ya kwafa, ka ɗan samu yar takarda ka ɗan kwafa ka sa a aljihu ka riƙe. Ka dinga faɗa wannan, ana so ma mutum kullum ya dinga faɗanta sau uku. Mutum ya dinga maimaita wannan. Ma'ana Allahumma ya Allah, inna lalle mu na'udhu bika muna neman tsari da kai min an nushrika bika shay'an, da mu haɗa ka da wani abu na alamuhu wanda muka sani. Allah muna neman tsari, kar ka bari mu shirka akan sani. Wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Ya Allah idan mun haɗa ka da wani abu ma ba akan sani ba, Allah muna neman ka gafarta mana. To kaga wannan abin da ka ji a zuciya sai ya wanke. Shi kuma shedan ka gama da shi. Shi yasa wanda ya sani malam ya gama da shedan. Sai shedan ya zo ya sa kai wani abu kana jin kaikayi a zuciyanka, sai ka faɗi wannan hadisin. Kana faɗa ka wanke zuciyanka, kai mata sabis. Shar ta zamo fari kaman kankara malam. Sai shedan ya durƙusa ya ta ɗiban ƙasa yana zubawa kanshi. Allah ya sauke. Na'am, to mu koma kan karatunmu. Wannan hadisi in na zo a tuna mun mu yi tambaya akai sati mai zuwa, mu samu koda mutum uku su haddace insha Allah. To ina na tsaya jama'a, muka koma muka hankada muka yi can. Ina zan karanta? Ni ma na manta. Wa an Abi Abbas. Waye kuma Abi Abbas? Wa an Ibn Abbas ko? Warwiya an Abi Hurairah ko kuwa? Warwiya an wane? To ku dai dubo mana. Warwiya an Jabir, hadisi na nawa kenan? 37. Warwiya an al-Jarudi kenan. Warwiya, to ka san an riga an ba da ka'ida, in dai ka ji malamai sun ce ruwiya ma'ana hadisi ne da'ifi ko? To warwiya an al-Jarudi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man talaba ad-dunya bi'amalin akhirah tumisa wajhuhu. Duk wanda ya nemi duniya da aikin lahira, kai ana yin wannan abin dan a samu lahira, kai kuma wai dan a samu duniya, to Allah zai shafe hasken fiskan shi, wa muhiqa zikruhu, kuma ba zai bar baya mai kyau da za a dinga ambatan shi ba, inda dama ba dan Allah yake yi ba. To zaka gani in ya mutu to ya mutu kenan, an manta da shi. Wa uthbita ismuhu fin nari, a tabbatar da sunan shi a wuta. Rawahu at-Tabarani fil Kabir. Wa an Abi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wannan hadisi shi ma hadisi ne na at-targhib wa tarhib, na kwadai na tsoratarwa, isnadin shi akwai magana akai. Yace yakhruju fi akhir az-zaman rijalun, a ƙarshen zamani za a yi wa'insu mutane da za su bayyana, yaqtiluna ad-dunya bid-dini, suna farautan duniya da addini, yalbasuna lin-nas julud ad-da'ni, suna sanya fatin awaki ko fatin tumaki, min al-lini, saboda taushi da sauƙin kai. Alsinatuhum ahla min al-asal, bakin su zaƙin bakin su yafi zuma.
Wa qulubuhum qulubu dhi'abi, amma zukatansu na kyalkeci ne. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah yana cewa abi yagtaruna, wai mutanen nan da ni suke rudan jama'a, am alayya yajtari'una, ko ni suke wa tsaurin ido. Fa bi halaftu, na rantse da kaina, la ab'athanna ala ulaika minhum fitna, wa'annan mutane wa'anda suke ci da addini sai na ta da fitina a kansu. Tada'ul halima minhum hayrana, mai hankali ma sai ya rikice ya rasa inda zai yi in fitinar ta sauka, fitinan masu ci da addini. Allah ya kiyaye. Rawahu at-Tirmidhi min riwayati Yahya ibn Ubaydillah qala sami'tu abi yaqulu sami'tu Abu Hurairah radiyallahu anhu fa dhakarahu, wa rawahu mukhtasaran min hadith Ibn Umar wa qala hadithun hasan. Wa ruwiya anhu, shi ma dai in kaji an ce ruwiya ana nufin da'ifi ne ko, to shi wannan ma malamai sun ce mawdu'i ne. Wa ruwiya anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man tahabbaba ila an-nasi bima yuhibbuna, duk wanda yake shigan mutane yana shigewa mutane saboda abin da suke so, shi abin da suke so yake musu. Malami ne in an zo za a yi mai tambaya sai ya dinga kallon inda bakin mutane ya karkata, ya ƙoƙari ya ba su fatawa yadda za ta yi musu daɗi. Wa barazallahu bima yakrahuna, abin da kuma ba sa so shi ba ruwan shi, hakan nan zai wa Allah fito na fito. To laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai gamu da Allah yana fushi da shi. Rawahu at-Tabarani fil Awsat. Wa ruwiya anhu aidan qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ta'awwadhu billahi min jubbil huzn, ku nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga wani kwari a cikin jahannama wanda ake cewa jubbul huzn. Qalu, suka ce ya Rasulullahi wa ma jubbul huzn? Qala wadin fi jahannama, wani kwari ne a jahannama, tata'awwadhu minhu jahannama kullu yawmin mi'ata marratin wa mi'a, kullun jahannama sai ta nemi tsarin Allah daga sharrin wannan rami sau 100 da 100, sau 200. Ƙila ya Rasulullahi wa man yadkhuluhu, suwa za ya shiga wannan rami? Ƙala ya ce alqurra'u, mahaddata, almura'una bi a'malihim, wa'anda suke karanta Qur'ani dan ayaba. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun gharibun wa Ibn Majah wa lafzuhu ta'awwadhu billahi min jubbil huzn. Qalu ya Rasulullah wa ma jubbul huzn? Qala wadin fi jahannama tata'awwadhu minhu jahannam kullu yawmin 400 marra. Qila ya Rasulullah wa man yadkhuluhu? Qala wa'idda lil-qurra'i al-mura'ina bi a'malihim. Wannan rami an tattale shi ne ga makaranta masu yi dan riya. Wa inna min abghadil qurra'i ila Allah azza wa jal, cikin makaranta waɗanda Allah ya fiƙi, alladhina yazuruna al-umara, makarantan da suke ɗaukan Qur'ani suna ziyartar shugabanni, su musu ƙira'a, su musu addu'a, su burge su ba dan su musu wa'azi ba. Shi yasa ake faɗa a lokacin ɗaya daga cikin shugabannin Misra da aka yi, an yi zamanin Jamal Abdul Nasir, bayan ya rasu ne aka yi Anwar Sadat. Shi Jamal Abdul Nasir shi ya zamani da Sardauna, Anwar Sadat kuma ya zo bayan su. To cikin waɗannan shugabanni guda biyu sai aka shirya wani taro, to ana gayyatar malamai da za su karanta Qur'ani wurin buɗe taro. To shine sai aka ba da invitation za a kai wa a Muhammad Siddiq al-Minshawi, aka ba da invitation za a kai me, sai wani cikin ministoci ya ce shi zai karɓa ya kai. Shikenan ya ɗauka yana rawan jiki, ya je ya samu malam ya ce mai albishirinka, yau ka samu ɗaukaka, za ka karanta Ƙur'ani a gaban shugaban ƙasa. Sai malamin ya ɓata rai, ya ce yanzu ba kamata ya ka ce wa shugaban ƙasa ya samu ɗaukaka da zai saurari Ƙur'ani daga gare ni ba? Eh, mutane ne daga duniya suke zuwa su karanci Ƙur'ani wurin Muhammad Siddiq al-Minshawi ya ba su ijaza. Daga ƙasashen duniya an yadda da ƙira'ar shi. Wa'annan malamai da aka yi a wannan zamanin daga 70s zuwa 80s, an yi wa'ansu malamai makarantan Ƙur'ani guda 4 zuwa 5, wanda kusan ba a sake yin irinsu ba a duniya har zuwa yau. Yanzu duk sun rasu. Mahmud Khalil Husari, Abdul Basit Abdul Samad, Muhammad Siddiq al-Minshawi, Mustafa Ismail, Muhammad Ali al-Banna. Wa'annan biyar din ba a yi su ba, ba a sake yin irin su ba tunda aka yi su a wannan karnin nan daga 70s zuwa 80s suka yi tashan karatun Qur'ani, ba a taɓa samun su irin su hakan nan a dunkule ba, ba a sake ba.
Muhammad Khalil Al-Husari, Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Abdul Basit Abdul Samad, Muhammad Ali Al-Banna, Mustafa Ismail. Su biyar ne. Jigajigai ne kan karatun Alƙur'ani. Manya ne, Allah ya riga ya sahale musu. Daga baya sai dai ga ana samun ɗaiɗaiku, kaman kaga a Madina da akwai Huzaifi, a Ali al-Huzaifi, an san cewa kusan ba makaranci irin shi da aka yi a Madina a 'yan tsakanin nan. Idan ka je cikin limaman Makka ka samu Ali Jabir. Ali Jabir kaga mutumin Yaman ne shi ma, kuma limami ne a masallacin Ka'aba. To za ga ana samun wayannan ɗaiɗaiku ɗin, amma wayannan jigajigai da aka yi a wannan lokaci kusan babu irinsu. Zuwa ake daga duniya a ji karatunsu. Shine wani ɗan abin nan, ɗan rawan kai ya zo yana ce mai albishirinka, ka more, za ka karanta Qur'ani a gaban shugaban ƙasa. Yace ba shugaban ƙasan ba ne ya more zan karanta Qur'ani a gaban shi. Yace to ba za a je taron ba. Kuma taron da bai je ba kenan. Yace ba zai je ba. Eh, ba zai je ba. Dama dan abu biyu ne za a je. Na farko dai ka yi suna, a nuna ka a TV, saboda lokacin media ɗin Misira, nace babban media a duk ƙasashen Larabawa. In aka sa ka a TV Misira to ko ina za a gan ƙasashen Larabawa. To dan neman suna ne. Abu na biyu kuma idan ya gama karatun, ɗan package ɗin brown envelope da za a ɗan haɗa da shi ko. To baya so, baya son sunan, baya son brown envelope ɗin. Shikenan kowa ma ya ta kanshi. Haka ake so mutum ya san kimar abin da Allah ya bashi, kada mai neman ilimi ya tozartar da karatun shi. Shine ya ce an tanaji wannan kwari ga masu karatun Alqur'ani domin su nuna wa mutane. Wa inna min abghadul qurra'i ila Allah azza wa jalla alladhina yazuruna al-umara, wa fi ba'd nusakh al-umara al-jawara, azzaliman shuwagabanni. Wa rawahu at-Tabarani fil Awsat bi nahwihi, illa annahu qala yulqa fihi al-gharraruna. Qila, aka ce ya Rasulullahi, wamal gharraruna? Qala al-mura'una bi a'malihim fid dunya, masu yin aiki dan riya a duniya. ورواه أيضا عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في جهنم لواديا تستعيذ جهنم من ذلك الوادي. A jahannama akwai wani kwari, ita kanta jahannama tana neman tsari daga wannan kwarin. Ita kanta jahannama fi kulli yawmin 400 marra, kullun sau 400 tana Allah ka tsare ni daga wannan rami. Wa idda dhalika alwadi lil mura'ina min ummati Muhammadin, wannan kwari an tanaje shi ne domin damun masu yin riya daga wannan al'umma, li hamil kitabillahi, mahaddata Qur'ani, wal mutasaddiqi fi ghairi dhatillahi, da waɗanda suke sadaka ba dan Allah ba, wal hajji ila baitillahi, da alhazan da suke zuwa ba dan Allah ba, suna zuwa suna selfie a masallacin Ka'aba. Wai ka ga mutum tun daga filin jirgi ya ɗauki hoto, jama'a a sa mu a addu'a mun hau jirgi. Don addu'a ne kai za ka yi musu addu'a, ai kai matafiyi. Jama'a a sa ma addu'a, to can kuma sai ya turo wani hoton, jama'a a sa ma addu'a mun sauka a Jidda. Jama'a a sa ma addu'a yanzu mun shiga Makka. To jama'a ga fa muna Ka'aba, ga mu ga Ka'aba, in akwai mai wata buƙata ya aiko mana za mu isar. Malam da addabe ku da hotuna saboda fitina malam. To wanda ya je ya aikin haji shi ma domin a gani duk ya shiga ciki, wal kharj fi sabilillah, da wanda ya tafi jihadi fi sabilillah amma dan riya. Qala al Hafiz rafu hadith ibn Abbas gharib wa la'allahu mawquf wallahu a'lam. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man ahsana as-salata haythu yarahu an-nasu. Kun ji wannan hadisi ya fayyace mana, duk da yake hadisi ne da'ifi, amma ya fayyace mana yadda magana take. Wanda yayi sallah da kyau idan mutane na ganin shi, wa asa'aha, amma sai yayi sallan yar faki, yar faki ba yawa sai zunubi, ko ba haka ake cewa ba? Yar faki ba yawa ce sai a'a sai lada ina. Yar faki ba yawa sai lada, a'a, yar faki ba yawa sai zunubi. To ya je in mutane na ganin shi zai yi sallar da kyau, wa asa'aha haisu yakhlu, idan shi kaɗai ne sai ya sallan yar faki. Fatilka istihanatun, wannan wulaƙanta sallah ce. Istihana biha rabbahu, ya rena Allah tabaraka wa ta'ala kenan. To kun ga wannan shine aibi. Mutumin da idan shi kaɗai ne yake sallah zai yi kwakwafe, in ya fi so cikin jama'a zai yi ta a hankali, to shine aibi. Amma in yadda kake sallah a gidanka in kana nafila, In ka zo masallaci zaka yi nafila haka kake yi, wallahi rabu da shedan. Eh, ta ce wato yanzu fa suna kallon ka fa. Eh, ai sanda zaka yi sallan nan ba kula akwai wasu mutane su biyu ba a bayan ka a can ƙarshen masallaci. Yanzu fa da kai ruku'un nan fa suna kallo fa. Allah, rabu da shedan, baya so ne kai sallan. Kawai sai ka ci gaba da sallan ka. In da ruku'un ma na saƙon 10 zaka yi, sai ka yi na saƙon 30, ka ƙara ma. Ina dama ko a gida ai da kyau kake yi, shine ma'auni. In dai kana yin sallar ka da kyau, to duk yadda shedan ya ce ma kayan riya, so yake kawai ya bata maka ibada. Ka ci gaba, ka ce ba a yi ba riya ko ba a yi ba, dan Allah muka yi, za ma mu ƙara. Kawai dai abin da ba a so, kar ka yadda ka bar bin Allah. In ka bar bin Allah kuma, to baka kyautawa kanka ba. Rawahu Abdurrazzaq fi kitabi wa Abu Ya'la kilahuma min riwayat Ibrahim al-Muslim al-Hajari an Abi al-Ahwas anhu, wa rawahu min hadhihi at-tariq Ibn Jarir at-Tabari marfu'an aidan wa mawqufan ala Ibn Mas'ud, wa huwa ashbah. Na'am. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صام يرائي فقد أشرك. Duk wanda yayi azumi yana riya, to yayi shirka. Wa man salla yura'i faqad ashraka. Wanda yayi sallah yana riya, yayi shirka. Wa man tasaddaqa yura'i faqad ashraka. Wanda yayi sadaka dan ayaba, yayi shirka. Duk dai shirka, shirkul asgar ake nufi ko? Na'am. Rawahu al-Baihaqi min tariq Abdul Hamid bin Bahram an Shahr bin Hawshab, wa sayati atamma min hadha insha Allah ta'ala. Wa an Rubayh bin Abd الرحمن بن Abi Sa'id al-Khudri an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala: kharaja alaina Rasulullah. Ma sha Allah. Wata rana, wannan hadisi ne hasan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, wa nahnu natadhakaru al-masih ad-dajjal. Ya fito sai ya tarar da sahabbai sun zauna suna hira akan dujal. Sahabbai sun zauna suna hira akan dujal da annabi ya faɗi dujal zai bayyana a ƙarshen zamani. Sai sahabbai suka zauna suna hira. Faqala, sai annabi ya ce, yanzu duk kun bi kun damu da dujal. Ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal? Bana ba ku labari abin da ni yafi ban tsoro ba a game da ku, na fi ji muku tsoron shi fiye da dujal. Fa qulna, sai muka ce, bala ya Rasulullah, ma'aikin Allah, faɗa mana me ya kafa jin tsoro a kanmu fiye da dujal? Dujal, yadda idan aka faɗi yadda dujal zai zo, ana cikin talauci sanda dujal zai bayyana. Talauci ya yi yawa, ya wuce yanzu. Ka dai ga yanzu talauci ya kai inda aka ce kaka ta ɗauki jikarta ta je za ta siyar, ɗan uwa ya ɗauki ɗan uwan shi ya zai siyar da ɗan uwan shi, mutum ya haɗa baki da kidnappers akan iyayen shi. Kaga ai tsiya ta kai tsiya. To shi lokacin dujal fa, wato gaba ɗaya abinci ma gagara yake. Dujal kawai sai ya zo gari sai ya ce, to ku bi shi, in kun bi shi yanzu nan za a yi muku ruwan sama, shuka su fito. In ba za ku bi shi ba, sai ya ce, to ku da ruwan sama kuma shi kenan, sai ya wuce. Zai zo da ƙorama ya ce, to ga ruwa, ga ruwa mai kyau. Saboda a ƙarshen duniya duk abin da ke indicating a ƙarshen duniya za a zo ne ana rigima akan ruwa. Wanda malaman kimiyya suke nazari game da duniya a yanzu, ƙarshen duniya rikicin da za a dinga yi, za a dinga yaƙe-yaƙe ne akan ruwa. To dujal zai zo da ƙoramu na ruwa, zai zo da arziki, zai zo da abubuwa iri-iri wanda temptation ɗin is so high, ba kowa zai iya resisting ba. To amma kuma annabi ya ce ba wannan fa ya fiye ji mana tsoro ba fa, akwai fa abin da ya fi sharrin dujal. Faqala, annabi ya ce, ashirkul khafi, shine wanda na faɗa ɗazu ko? Ashirkul khafi, shirka ɓoyayyar shirka. Annabi ya fi ji mana tsoron ɓoyayyar shirka. An ya ƙumar rajul, mutum ne zai miƙe, fa yusalli, ya sallah, fa yuzayyinu salatahu, sai ya ƙawata sallar tashi, lima yara min nazar rajulin, saboda yana ganin wani mutum na kallon shi. Sanda ya zo zai sallan, dan Allah zai yi sallan, amma kuma da ya ga wani ya shigo sai ya ƙara tsawaitawa, sai ya ƙara ruku'u, sai ya ƙara sujada, sai ya ƙara kaza da kaza dan ya burge wancan mutumi. Rawahu Ibn Majah wal Baihaqi. Rubayh sunan mutumin kenan, bi dhammir ra'i wa fathil ba'il muwahhada, Ba'daha ya in akhir al-huruf wa ha'un muhmala, wa ya'ti al-kalamu alayhi insha Allah ta'ala. Wa an Mahmud ibn Labid qala kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito wata rana, wa qala, ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, iyyakum wa shirkus sara'ir. Ya ku mutane, ka shedunku da shirka na ɓoye. Qalu, suka ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wa mashirkus sara'ir, me shirkan ɓoye? Qala, ya ce, ya qumur rajul, mutun ne zai miƙe, fa yusalli fa yuzayyinu salatahu, ya miƙe ta sallah, ya kyautata sallan shi, jahidan lima yara min nazarin nasi ilaihi, yana ƙoƙari saboda ya ga mutane na kallon shi. Fa zalika shirkus sara'ir, shirkan ɓoye kenan. Wa rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihihi. To bari mu karanta wannan hadisin na ƙarshe sai mu tsaya insha Allah. Hadisi ne malamai sun yi magana akan isnadin shi. Wa an Zaid bin Aslam an abihi anna Umar radiyallahu anhu kharaja ila al-masjid fa wajada Mu'adhan inda qabr Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yabki. Wata rana Umar ya fito sallah, sai ya tarar da Mu'azu a wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Fa qala, ya ce, ma yubkika, ya kai Mu'azu, me yasa ka kuka? Qala, ya ce, hadithun sami'tuhu min Rasulillah, wani hadisi ne da na ji daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce, al-yasir min ar-riya'i shirkun. Yi dan a gani, yi dan a yaba, ko da kaɗan ne, shirka ne. Wa man ada awliya Allah, duk wanda ya kiyayya da bayin Allah, faqad baraza Allahu bil muharaba, to ya ce wa Allah ya fito ne su yaki. Bayin Allah fa, auliya'ullahi ɗin nan, waɗanda suke tsaida ibada, suke tsaida addini, su ne waliyan Allah. Duk wani wanda yake tsaida kamus salawat a cikin jam'i, yana kiyayewa daidai gwargwado, to waliyin Allah ne. Ba ana nufin sai ka sa kaya masu datti, ka sayo buhun algarara kaya ga ka sa ba sannan ka zama waliyi. A'a, duk wanda yake salloli biyar a cikin jam'i, asubahi a jam'i, azahar, la'asar, magriba, isha'i a jam'i, kuma a zahiri ba a ga yana yin wani barna ba, waliyi ne. Shikenan. An ce suna da daba, ba su da daba. Yana da abokin shan giya, babu, kai ko sigari baya sha. A zahiri yadda ka gan shi mutumin ƙwarai ne, kuma sallolin nan biyar duka a jam'i yake yi, ba a san wani aibin shi ba, waliyi ne. Shikenan. Kuma ba sai malami ba, ko malami ne ko ɗalibi ne, in dai ya kiyaye salloli biyar cikin jam'i, kuma aibin shi Allah ya rufa mai asiri, shikenan, waliyin Allah ne. Ba ruwanka, ka ɗauke shi a waliyin Allah. Ba wani wanda zai ce yana tashi sama ko shi a Ka'aba yake duk Juma'a yana zuwa masallacin Ka'aba ya dawo ko kuma menene, wannan duka duk labari ne malam. Ba dai allazina amanu wa kanu yattaquna Allah ya ce ba? Shikenan kawai. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su wane ne? Allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne kawai. A wannan hadisi ya ce, inna Allah yuhibbul abrara, lalle Allah yana son nagartattun bayi. Haka ne? Al'atqiya'a, masu kiyayan Allah. Al'akhfiya, a ɓoyayyu, waɗanda zai zo nan masallaci ma ya zauna ba a ma san da shi ba. Za a zo masallacin layinsu ma ba liman, ai tawaigewa zai ba mu sallah ko tayi ba a me. Ba a sani ba, ashe mahaddacin Qur'ani ne, shi baya bayyanawa ne, ba a ma san da shi ba ma. Sai dai ya ce Allah sarki, to ba liman, a dai dan ƙara jira, shi ko tayi ma bai isa ba, ashe a wurin to Allah yana son irin waɗannan bayina waɗanda ba ƴan neman suna ba. Alladhina in gabu lam yufqadu, mutanen da idan ba su ma ba a cewa ina wane, ko cigiyar su ba a yi. Wa in hadaru lam yu'rafu, in kuma suna nan ba a san ma suna nan ba, kuma alhali na Allah ne fa. Allahu akbar. To albishirinka, shi Allah ba ruwan shi da sai an san ka. Qulubuhum, zukatan wayannan mutane, masabihul huda, fitullu ne na shari'a. Yakhrujuna min kulli ghabara'i muslima, suna fitowa daga duk wani wuri wanda yake baki wulik ko kuma mai duhu. Wulik shine gabara. Rawahu Ibn Majah wal Hakim wal Baihaqi fi kitab az-Zuhd lahu wa ghayruhu, wa qala al Hakim sahihun wa la illata lahu, in ja al Imam al Hakim. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Yadda muka dawo wannan karatu namu bayan hutun da muka yi na wurin watanni har 2 tun kafin azumi, yanzu muka dawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Karatun da na saba yi a masallacin ASD da yake Yakubu Avenue a nan kusa da Bafra Hotel, wanda nake gobe Laraba ko, shi ma gobe zan koma insha Allah. Gobe za mu koma yadda muka yi hutu, nan ne dama aka buɗe ƙofa, to mun dawo kenan, duk inda muke karatuttuka mun dawo, alhamdulillah. Amin, amin. Malam, akwai wani abu ne? Ba wani abu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم وسع لنا، اللهم وسع لنا، اللهم وسع لنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لنا وتب علينا. اللهم ارض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم نج إخواننا المختطفين من أيدي المختطفين. اللهم نج إخواننا المختطفين من أيدي المختطفين. اللهم نج إخواننا المختطفين من أيدي المختطفين. اللهم سلمنا يا رب العالمين. اللهم ارض عنا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أهلنا وذريتنا. اللهم بارك لنا في كل ما نمد إليه أيدينا. اللهم بارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في وظائفنا، وبارك لنا في مصالحنا، وبارك لنا في تجاراتنا، وبارك لنا في وظائفنا، وبارك لنا في جميع أعمالنا. اللهم بارك لنا في كل أمورنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.